Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A daidai lokacin da gwamnatin shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ke shirin bikin cikarta shekara ɗaya a kan gadon mulkin Najeriya, gwamnatin ta roƙi 'yan ƙasa da su yi wa Allah su yi mata aikin gafara bisa halin kakanikayi da aka tsinci kai a ciki. Biyo matakin da majalisar dokokin jihar Kano ta ɗauka na rushe masarautun jihar, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya amince da sake naɗa Khalifa Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Suru ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama. Zuwa yanzu za a iya cewa babu batun da yake kan ganiyarsa kamar rushe masarautu huɗu da kuma tuɓe sarakuna biyar wanda tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta naɗa a shekarar 2019 da majalisar dokokin jihar ta yi. Wannan na zuwa ne dai bayan gabatar da ƙudurin yi wa dokokin da suka samar da masarautun jihar kwaskwarima da shugaban masu rinjaye na majalisar Honorable Lawal Hussein ya gabatar, wanda ƙudurin ya tsallake karatu na farko har zuwa na uku a cikin kwanaki 2. Ko da yake wasu sashi na al'ummar wannan jiha na da yaƙinin faruwar wannan al'amari a kusa, duba da irin sato kasa katsin da gwamnatin NNPP take yi da tsohuwar gwamnatin APC. Sai dai daga ɓangaren masu adawa da tafiyar gwamnatin na yi wa wannan lamari kallon babu abin da ya haifar da shi, illa ƙudurin ramuwar gayya da ake zargin gwamnatin ta zo da shi. Duk da dai Honorable Lawal Hussaini ya yi martani dangane da masu tunanin cewa wannan rushe masarautu babu abin da zai haifar illa rage kima da kwarjinin masarautun.
An samu wani yanayi a jihar Kano wanda tarihin Kano ya nuna cewar tun bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, Kano tana ƙarƙashin sarki guda ɗaya. Kuma duk abin da turawan mulkin mallaka da canje-canje na tsarin mulkin Najeriya ya zo bai ruguza wannan tarihi namu ba. Sai haka siddan aka samu wani yanayi daga gwamnatin da ta gabata ta ƙirƙiri sababbin masarautu guda biyar wanda ta soke ainihin masarauta mai tarihi ta jihar Kano. Wannan doka da aka yi yau ita ma ta soke wa'annan ƙirƙirarrun masarautu guda biyar. An dawo da darajar Kano yadda take tun tarihi Shehu Usman bin Fodiyo bayan jihadinsa da aka samar da masarautar jihar Kano. Don haka yanzu Kano ta zama da sarki guda ɗaya idan gwamna ya sanya hannu a kanta. An rushe wayannan masarautu, babu. Yanzu sabuwar masarautar Kano ba ta da sarki, sabuwar masarautar Bichi ba ta da sarki, sabuwar masarautar Karaye ba ta da sarki, sabuwar masarautar Rano ba ta da sarki, sabuwar masarautar Gaya ba ta da sarki.
Amma ba kwa jin cewar tsofaffin masarautu ba a samu ci gaban da ya kamata ba
Babu abin da suka haifar sai rarraba kawunan mutane. Domin Kano tana dunkule guri ɗaya a matsayin al'umma guda ɗaya, gari ɗaya mai tarihi. Wannan doka da gwamnatin da ta gabata ta yi rarraba jihar Kano zuwa wasu tsibiri-tsibiri, wasu sassa, ƙananan yankuna.
Amma sababbin masarautu masu daraja ta biyu da kuke shirin yi ba wani sabon abu ne kuma a tarihin masarautar Kano ba?
Dama can in kai da in ka girma ka san Kano da can kafin a raba ta Jijiga akwai sarkin Gumel yana da daraja ta biyu, akwai sarki a Kano, akwai sarkin Hadeja tun wancan lokaci, akwai sarkin Kazaure. So ba sabon abu ba ne in an yi su yanzu ma haka za ka gansu kamar yadda da can a tsohon jihar Kano ta da sarkin Gumel, sarkin Kazaure da sarkin Hadeja. So yanzu ma irin su za a sake yi. Sarakuna ne masu daraja ta biyu wanda biyayyarsu su ma suna ga sarki mai daraja ta ɗaya wanda shine kuma zai zama shugaban majalisar masarautar jihar Kano gabaki ɗaya.
Sai dai da alama dan majalisar da ke wakiltar karamar hukumar Kabo, Honorable Ayuba Labaran, wanda shine shugaban marasa rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, bayan ficewarsu daga cikin zauren majalisar a daidai lokacin da ake gabatar da kudirin, ya bayyana wa manema labarai cewa wannan lamari babu abin da ke cikin sa sai son zuciya, wanda hakan babu abin da zai haifar wa Kanan sai maido da hannun agogo baya, kasancewar samar da waɗannan masarautu babban ci gaba ne da gwamnatin ta APC ta kawo.
Abin da aka zo da son zuciya, dole ne in ka ba da gyara a kansa an ki, to ya kamata ka kauce wannan abun. Saboda dokokin nan da ake magana an kira su a gyara, yes, haka ne, majalisa tana da dama ta kira kowace irin doka da ta yi ko ta gabata ta gyara, musamman abin da ya shafi ci gaba. Amma wannan dokar da aka kira za a gyara, doka ce wacce aka rusa ci gaban da gwamnatin mu ta kawo ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan ka ɗauki masarautar Kano, alhamdulillah, babban masarauta ce, kuma har yanzu tana nan tana riƙe da wannan kambun a Najeriya. Amma wa'ancan ƙananan Hukumomi da suke a waje aka buɗe su, aka ɗaukaka masarautun nan. In ka je ƙananan hukumomin nan, zaka tarar da ci gaba, ba ƙaramin ci gaba ba. Ka je Bichi, da Bichi haka take, ta samu hanyoyi, ta samu asibiti, ta samu makarantu, ta samu ci gaba ƙwarai da gaske ta sanadin wannan masarauta. Ka je Ƙaraye, da haka Ƙaraye take, ta samu tituna, ta samu asibitoci, ta samu makarantu, 'yan kasuwa sun je sun zuba jarinsu. Ka tafi Rano, masarautar Rano ta samu ci gaba ita ma. Duk irin wa'annan abubuwan su ne a Rano, su ne a Gaya. Amma yau an waye gari za a rusa wa'ancan masarautu saboda gwamnatin ba ta kishin mutanen wajen Kano, kawai tsakiyar birni ake kishi. Yau duk in ka ɗauka hanyoyin da suke a wajen Kano nan, gwamnatoci dukkanin su ba sa yi. An zo ana ta gadoji a gari, ana ta abubuwan da bai dace. Wannan mutanen karkara duk suna da haƙi gaba ɗayansu, ba wanda ba shi da haƙi a ciki. An rusa tsari na kaka da kakanni. Kana magana shekara 900, duka Kano mutum ba su wuce 200,000 kila a wancan lokacin. Yanzu kana magana Kano tana da mutum miliyan kusan 20 da wani abu. Mutum miliyan 20 da wani abu ɗin nan, mutumin da yake a Doguwa in yana da matsala da zai zo masarauta sai ya zo Kano. Da muka kirkiri masarautar Rano, ba Rano zai je a cikin minti kaɗan yayi uzurinsa ya koma Doguwa ba. Yanayin da ake ciki yanzu na insecurity, mutumin da yake a Ɗan Batta ya shigo Kano, ko mutumin da yake a Tsanyawa ya shigo Kano kawo korafi, duk irin wa'annan abubuwan gwamnatin baya ta kalla na gyara matsaloli na tsaro, ta fitar da wa'annan masarautu domin a ci gaba. Ba wani tsayawa da zamu mu kai har ƙarshe, domin duk wani abu da zamu bayan na gyara ba za a saurare mu ba, tunda ba mu da rinjaye a wannan zaure mai albarka.
Hakan na nufin ba za ku koma ci gaba da zama da
Ba lallai ba ne. Za mu yi shawara da shugabanni da sauran 'yan majalisa, in ya dace mu koma, za mu koma.
Sai dai kuma a iya cewa mai faruwa ta riga ta faru, domin kalaman adawa da matakin da majalisar ta ɗauka da ke fita daga bakin shugaban marasa rinjayen, Honorable Ayuba Labaran, bai hana gwamnan jihar Kano amincewa da wannan ƙuduri ba tare da sanya hannu kan waccan doka. Bugu da ƙari, a lokaci guda kuma ya amince da sake naɗa mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin na Kano. Da alama wannan mataki da gwamnatin jihar ta ɗauka na dawo da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya faranta ran wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar ta NNPP, kamar yadda Mukutar Garba Intini ya bayyana cewa hakika gwamna ya cika mai cika alkawari, domin kuwa wannan abu da ya yi na daga cikin alkawuran da ya ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe, kuma shine dalilin da ya sa suka zazzaga masa ƙuri'u.
Mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya cika alkawarrukan da ya a jihar Kano. Jaddada jagoranmu ya taɓa gaya musu ingini ya taɓo gajimare sai mun yi fatali da masallacin Idi. Mun yi, mun gaya musu waɗannan masarautun na cake sai mun yi kace-kace da su, mun yi fatali da su, mun dawo da martabar jihar Kano. An yi, an ce za a biya 'yan fansho, an biya 'yan fansho, an ce za a ba mata jari, an ba su, an ce za a kai matasa waje su ci gaba da ilimi, an yi, an ba da uniform. Sannan na yi amfani da wannan dama in gode wa sanatan tsakiya wanda ba shi da 'yan adawa sai dai 'yan hassada, Sanata Rufa'i Sani Hanga, bisa aikace-aikacen alheri da ziyarar marasa lafiya da ya asibiti ya musu alheri, ya je gidajen su gaisuwa, nan ma ya alheri. Mutanen asibitin Goburawa sun ce mai girma sanata amma godiya. Sannan mutanen asibitin Waziri Gidado sun ce ayi wa sanata godiya, bohol ta ci gaba da aiki. Sannan mutanen Hotoron Arewa da Hotoron Gabas da 'yan Gwammaja sun ce sanata Allah ya inganta ma lafiya. Sannan mata da aka ba jari, jari haɓaka yake, sanata suna godiya. Da iyayen yara da aka biya kuɗin makaranta, da yara da aka biya wa scholarship a polytechnic, iyayensu suna godiya. Sannan mu gode wa sanata bisa manya-manyan ayyuka da ya sa a bajet da na Northern Terminal ɗin nan, wanda kowa ya san aikin Sanata Rufa'i Sani Hanga ne. Da mutanen AU waɗanda za a sa wa transformer Ɗorayi Babba sun ce amma godiya sanata. Yar Aduwa Kwatas suna godiya sanata, Allah ya inganta ma lafiya baba, ka maimaita.
Sai dai kuma za a iya cewa wannan lamari ba iya al'ummar jihar Kano ya ɗaukar wa hankali ba, domin kuwa hatta waɗanda ke makwabtan jihohi da ma sassan wannan ƙasa na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan lamari, kamar yadda Babawo Kazaure ya bayyana takaicinsa dangane da rushe sarakunan tare da shawartar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya zama mai ra'ayin kansa.
Ko ma meye ya je ya dawo, bai kamata a maida sarauta siyasa ba. Ni ban ji daɗi ba, kuma majalisar Kano ta tafka babban kuskure. Kuma wannan ni ba na ganin laifin kowa. Shi kan shi Abba da yake gwamna a Kano, ai ko meye zai yi ya tsaya da kafarsa mana, ya daina bin maganganun jama'a ko wani mai gidansa da yake gani wai dalilinsa ne ya zama gwamna a jihar Kano. A'a, Allah ne yayi zai yi. In ma wannan sarakunan.
Sun masa wani abu, to bai kamata shi a matsayinsa na jagora ba yayi bita da kulli ba. To wannan ba siyasa ba ne. Kuma ni ina hango gwamnatin Kano wannan abin da ta yi zai kawo mata naƙaso a siyasarta, kuma jama'a su suke zaɓen nan. Ni ina tsoracewa su nuna wa gwamnatin Kano da shi wannan jagoran Madugu Kwankwaso kenan da kuma shi Abba Gida Gida, ina tausaya musu, da alamu za su nuna, wallahi jama'a za su yi fushi, talaka kuma za su rinta masu da ƙasa. Ni ina hangewa gwamnan jihar Kano zai maimaita ta Ambode. Ai kaga Ambode shekara 4 yayi aka rinta ba da ƙasa. To shi ma gwamnan jihar Kano wannan abin da ya bari akai kure ne, kuma ina tausaya masa. Wallahi jama'ar Kano talakawa za su rinta mahi da ƙasa idan bai wasa ba, shi ma shekara zai yi a tsarin nan. Ni ban yadda da wannan ba. Sarakuna ba siyasa ba ce ba. Abinda majalisa ta yi da gwamnatin Kano ta yi, ta tabka babban kuskure a siyasance, tunda gwamnati ce ta siyasa ba ta sojoji ba.
A daidai lokacin da Babawo Kazaure ke bayyana takaicinsa dangane da rushe masarautun na Kano, shi kuma Salisu Dan Bacirawa jefa ƙalubale yayi ga gwamnatin jihar Kano bisa rashin taɓuka abin a zo a gani a tsawon shekara guda da ta shafe tana juya sitiyarin mulkin Kanan, inda ya ce iya gaza samar da ruwan sha da gwamnatin ta yi ya isa misali.
Yau ka kalli gwamnatin Abba Kabir Yusuf shekarar ta ɗaya, amma abinda mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi a kwana 100 zai wahala Abba ya yi shi a shekara 4. An gaya mana cewa a jihar Kano mun kasa samar da ruwa, mun kasa taimako harkar lafiya, mun kasa taimako harkar ilimi. Yau a shekara ɗaya Abba Kabir Yusuf jihar Kano babu ruwa, harkar ilimi ta lalace, marasa lafiya idan ka je akwai asibitocin da mafici ake fifita. Yau harkar ilimi, kalli harkar firamare ta lalace, amma an ɗauki maɗuɗan kuɗi an kai ƙasar waje da sunan an taimaki yara mutum 1,001, wanda ko mutum 101 ni ban gani an tura ba. Wanda ya kamata mu gaya wa gwamnatin jiha, ya kamata ta kalli al'ummar jihar Kano ta tausaya musu bisa halin da suke ciki.
Amma idan kana faɗin haka, duk waɗannan abubuwan da kake ta zayyano lalacewarsu ba jam'iyyar ku ta APC da gwamnatin da ta gabata ake zargi da lalata?
Ai cewa aka yi ba mu iya ba. Dr. Abdullahi Ganduje sun zo an yi yanke-yanke. Yau wannan gwamnatin idan mu an kalle mu a matsayin gwamnati mai yanke-yanke, kuma wannan gwamnati Abba Kabir Yusuf sai mu kalle ta da madugun jar hula, gwamnati ce ta rushe-rushe, domin yau mu ne jihar Kano Center of Commerce, amma yau an wayi gari harkar kasuwanci sun lalata. Yau in ga kalli filin Idi, sama da mutum miliyan 1 ne suke cin abinci, an zo an rushe, kuma har yanzu ba a sama wa mutum 200 wajen cin abinci ba.
Aikace-aikacen da gwamnatin take aiwatarwa da al'ummar jihar Kano suke madalla da
Har yanzu babu wani aiki ƙwaya ɗaya da za ka nuna wanda gwamnatin jihar Kano ta ga foundation ta kai har fenti a jihar Kano. Yau a shekara ɗayan wannan Abba Kabir Yusuf ɗin babu wani aiki ƙwaya ɗaya da talaka zai ce madalla Allah ya saka. Al'ummar jihar Kano kullum wannan gwamnati ta ɗaure su da igiyar zato. Yau 'yan jam'iyyar an ɗaure su da igiyar zato. Yau idan ka kalli ɗan Kwankwasiya wanda yake sa ran zai amfana, ɗauko kuɗinsa ya zuba, tafiya yake yi yana sambatu, bai ma san me yake cewa ba. Wannan gwamnatin Allah ya nuna wa al'ummar jihar Kano ba da gaske take ba. Da Allah ya ba Abba Kabir Yusuf sa a kotu ba, to da tuni mutanen jihar Kano sun yi tagumi suna tunanin Abban nan zai cire musu kitse daga wuta.
Sai dai kuma a iya cewa zargin rashin taɓuka abin a zo a gani da Salisu Dan Bacirawan ke zargin jihar Kano ta yi a tsawon shekara guda da ta shafi akan karagar mulkin jihar Kano, haka abin yake a matakin da ya shafi wannan ƙasa. Domin kuwa ita kanta gwamnatin Najeriya roƙo take yi ga 'yan ƙasar da su yi mata aikin gafara tare da yin ƙarin haƙuri bisa halin da aka tsinci kai a ciki na ƙalubalen rayuwa da suka haɗar da matsalar tattalin arziki da rashin ayyukan yi, da kuma abin da ya haɗar da rashin tsaro da kuma tashin gwabran zabi da kayan masarufi suke yi a kullum. Wannan bambaki na fitowa ne daga bakin ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Alhaji Atiku Bagudu a jiya a birnin tarayya Abuja a shirye-shiryen bikin cikar gwamnatin shugaba Tinubu akan gadon mulki da suke yi. Bagudun ya ƙara da cewa gwamnatin tasu na yin duk mai yiwuwa wajen ganin sun inganta tattalin arzikin ƙasar, domin kuwa babu abin da za su iya samarwa 'yan ƙasar wanda zai fitar da su daga matsalar da suke ciki wadda ta shafi tsaro, ilimi da kuma walwala matuƙar ɓangaren tattalin arziki bai inganta ba. Wataƙila wannan yanayi da ministan Bagudu ya bayyana na halin da ƙasar take ciki ne yasa tsohon ɗan majalisar tarayya kuma mai sharhi akan al'amuran siyasa Dr. Usman Bugaje ya caccaki gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu da cewa shekara ɗaya da ta yi akan mulki babu wani abin a zo a gani da ta yi illa kawai gazawa wajen samarwa da 'yan ƙasar sauƙin rayuwa. A wata hira da ya yi a gidan talabijin na Channels, Dr. Bugajen ya bayyana cewa har zuwa yanzu babu wata matsala ƙwaya ɗaya da 'yan Najeriya ke fama da ita wacce gwamnatin Tinubu ta magance musu, sai ma jefa 'yan ƙasar cikin halin rashin tabbas.
Inda ya ƙara da cewa idan aka ɗauki matsalar tsaro kaɗai ma ta isa misali, domin kuwa baya-bayan nan 'yan bindiga sun shigo har cikin rukunin gidaje na Gwarinpa a cikin birnin tarayya Abuja, suka yi awon gaba da mutane sama da 20. Inda ya ƙara da cewa ya ilahi, in har birnin tarayya Abuja inda fadar shugaban ƙasa take bai kuɓuta daga harin masu satar mutane ba, ta yaya hankalin 'yan ƙasa zai kwanta? To wannan kenan. Idan muka dawo gida nan jihar Kano, domin kuwa Hausawa na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Za mu ɗora ne da kalaman Abdullahi Ya'u Jalli, wanda ya shigo shirin Asukwane domin bayyana jin daɗin sa bisa kalaman da wani dattijo ya yi na kira ga gwamnatin jihar Kano akan ta binciki kalaman da ya yi akan wata makarantar firamare da ke garin Jalli, wanda ya bayyana cewa babu isassun malamai a wannan makaranta. Haka zalika ya kara da cewa ba fa iyakar wannan makaranta ba ne take fama da wannan matsala, akwai wasu da dama.
Domin ni ba zan yi wa gwamnati ƙarya ba, ba kuma zan zo in faɗi san ra'ayina ba don ba tare da gwamnati ba. Sai illa duk abin da za mu zo mu faɗa a cikin wannan gidan rediyo, muna faɗa ne abin da muka je muka gani wa idonmu. Akwai shauran makarantu da yawa wanda suke fama da irin wannan matsaltsalin, wanda kaka ga yadda suke kawo mana ƙorafai, su ma mu kai koken su irin to, amma muna so hankalin gwamnati ya dawo kai kafin mu fito mu fara kama sunayen makarantu da kuma malaman da muke zuwa muke interview da su akan matsaltsalin makarantun da suke koyarwa. Ya kamata gwamnati, idan har tana da'awar ita cewa dan talakawa take yi, har tana da'awar inganta ilimi, to ya kamata fa hankalinta ya dawo kan taɓarɓarewar da ilimi yayi a jihar Kano.
To amma zargin da ake kamar wai matsalar taɓarɓarewar ilimi ta faro ne daga gwamnatin ku da ta gabata, ita kuma wannan gwamnatin zuwa ta gada, ba an mata uzuri ba na wala Allah yanzu ma take ƙoƙarin cika shekara ɗaya a ga salon kamun ludayinta ina ta dosa.
Kan makarantun da nake kuka akan sakacin da aka yi ilimi ya taɓarɓare a makarantun, duk inda za a je, a je a tambayi dukkan wani malami na makarantar daga shekara 2 zuwa 1 da ta wuce zuwa yanzu, ya je a gani ko a ɗauko history na makarantar a gani. Akwai ingantattu, akwai malamai. Yanzu kamar ni makaranta ta Jalli da nake complain, a lokacin mulkin Ganduje ina da malaman da sun kai guda takwas, amma daga wannan shekara 1 zuwa 2 malaman da suke koyar da ɗaliban da nake magana akan su, malami ɗaya ne a cikin firamaren garin Jalli, wanda shi kaɗai ne, shi ma shedi master ne. Sai mu 'yan gari da muka haɗa kwamiti, muka ɗauko ƙannanmu wa'anda suke koyar da wa'annan yaran, muka ce su zo su dinga kula da yaran domin gudun su ma kar da in yaro an turo shi makaranta babu malamin da zai kula da shi. Wannan dalilin ya sa muka ga to bari mu kafa wani kwamiti da zai dinga kula da wannan tarbiyyar yaran, amma babu wani abu da suke koya musu. Allah ya saka wa Malam Yahaya da alkhairi, dan gidan mai garin Jalli, yana mutukar ƙoƙari a cikin makarantar garin Jalli, domin shi ba malami ba ne a cikin makarantar garin Jalli, amma saboda kishin garin yasa ya baro inda yake, makarantar da suke ta samu gobara, aka dakatar da su kafin a gama gyara, ya zo ya ga to bari ya dawo cikin makarantar Jalli tunda muna fama da rashin malamai, ya dinga taimaka mana. Wannan shi ma muna godiya 100%.
Sai dai kuma duk da wannan ƙalubale da Abdullahi Ya'u Jalli yake yi ga gwamnatin jihar Kano, hakan bai hana AK Bala shigowa da kalaman yabo ga gwamna Abba Kabir Yusuf ba, bisa irin kaɓakin arzikin da yake saukewa ga matan jihar Kano na ba su jarin naira 50,000 50,000 ba.
In yi godiya da mai girma gwamna bisa ayyuka da ake na alheri, musamman ba mata tallafi da ake nan cikin garin Kano na 50,000 50,000 da muke ba mata kowace local government ɗinmu.
Wasu fa suna ƙalubalantar wannan tallafin da ake bayarwa.
Ai wannan tallafi da ake bayarwa yana zuwa hannun wanda ya riga ya dace, domin kowace mace muka ɗauka, duk mazaɓa mun ɗau mata guda 20 muna ɗauka muna ba su wannan tallafi. Sannan nake so na yi magana, mai girma gwamna, mafi yawancin duk waɗanda aka naɗa a makamai, a kaso 100 kaso 80 wanda duk aka ba mukamai ba 'yan siyasa ba ne. Matsalar da za mu riga mu fuskanta shine idan ka ba wanda ba ɗan siyasa ba ofis, mai girma gwamna, ba zai dinga taimakar 'yan jam'iyya ba, maza da mata da matasa.
Amma dama sharaɗi ne a ce sai ɗan siyasa za a ɗauka a ba muƙami?
Saboda dama ka san shi mukamin siyasa ya riga ya zo ne ana so a ba mutum wanda zai taimakawa mutane da 'yan jam'iyya. Yanzu musamman matasan mu da aka fito aka kasa aka tsare aka yi zaɓa da woman leader ɗinmu na mazaɓu da woman leader ɗinmu na abin nan sauran chaptoci, ya kamata a riga a taimaka mun. Saboda mai girma gwamna, da wannan nake son amfani da wannan dama a taimaka a saki ƙananan ayyuka, aikin makarantu ne, saboda matasan mu su riga su samu ayyuka ya shiga hannun matasa haka su yayya abubuwa haka.
Idan waɗancan makamai da kake ƙalubalantar na cewar ba 'yan siyasa ba ne ba, idan kuma misali gwamnatin ce ba a ba su damar su taimake ku ba, ya kenan?
To ai dama shi mai girma gwamna tuntuni na riga na faɗi wannan, shi dama ya ce kowane ofis da ya riga ya ba wani ɗan siyasa ko aka ba wani mutum domin ya riƙe na siyasa, dama an bayar ne saboda a taimaki mata da matasa, a taimaki 'yan Saboda ofis idan baka ba dan siyasa shi ba, mafi yawanci to ba za a riga abin da ya dace ba, saboda mulki ake na siyasa. Dan haka ofis mai girma gwamna a nemi 'yan siyasa wanda suka fara daga grassroots a dinga taimakon su. Yanzu kamar A'in Jafar a cikin mata, irin taimakon da take da tallafi da take ba mata da matasa haka, muna son mai girma gwamna ya ƙara janta a jiki haka domin a ci gaba da tallafawa mata da matasa.
Ba don kuma gwanaka bace ba kake faɗar irin wannan maganganu na yabo a kanta?
A ai ba dan gwamnati ce. Yanzu idan ka ɗau girma provost, kwamishinan kuɗi, shi ma irin taimakon yadda yake wa matasa da mata haka a ƙaramar hukumar Fargaba, abin da za mu ce sai dai mu ce mai girma kwamishina Allah ya saka da alheri, Allah ya jagora, saboda ana taimakawa mata da matasa.
Yayin da Abdullahi Yawu Jalli ke yaban gwamnatin Kano bisa wancan rabon tagomashi, shi ma Rabi Abdullahi ɗan Shayi shigowa ya da kalaman yabo bisa salon kamun ludayin tafiyar gwamnatin Kanan. Sai dai kuma a hannu guda ya miƙa roƙo tare da buƙatar al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado da cewa babu wanda ya kamata su saka a gaba domin ya shugabance su a wannan ƙaramar hukuma kamar SSA Muhammad Sani Salisu, domin kuwa mutum ne mai nagarta da halin arziki.
Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gidan Kanawa, muna ƙare maka godiya ta musamman, domin ni ko babu komai abin da nake faɗa, duk abin da zababben gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi, ni ya fitar kunya, kuma ya fitar da al'ummar jihar Kano kunya. Kuma a ci gaba da nake da fitowa da nagarta ta mutanen da ya kamata mu sa a gaba, musamman a yankin karamar hukumar Rimin Gado, domin na yi zagayen kuturin Kanawa, na zagaye kowace mazaɓu a wannan yankin, sun yadda sun gamsu, su talakawan wannan yankin ba wanda suke so a sa musu a gaba illa mai girma amininmu SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gadanawa, domin mutumin nan idan ka ɗauke shi cancakas ɗan garin Jili ne, a nan aka haifi mahaifinsa, a nan aka haifi kakanninsa, ɗan asalin asalin ƙaramar hukumar Rimin Gado ne. Ba laifi ba ne idan mutumin nan ya zo al'umma sun ce ya fito takara. Kuma har izuwa yau fa na yi zance da SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gado, bai ma shaida mana cewar ya tsaya ba. Amma mai girma SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gado, lokaci yayi wanda alfarmar annabi ya zama wajibi ka amsa kiran al'umma, domin su fa mutanen karamar hukumar Rimin Gado suna nan sun yi ruwa sun yi tsaki cewar lallai sai ka zo an sa ka a gaba, domin kai ne mutumin da idan mun sa ka a gaba ba za ka saci kuɗin karamar hukuma.
Amma me zai hana ba za ku ɗauko wanda yake ɗan wannan ƙaramar hukuma ba sai ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso Sheka?
To idan har SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gado ba ɗan karamar hukumar Rimin Gado bane, to shi ma Rabi Abdullahi dan Shayi cire da kaɗan karamar hukumar Rimin Gado, domin mutumin nan na faɗa ma ɗan garin Jili ne, a nan iyayensa suke, a nan kakanninsa suke, kamar yadda ni ma nake ɗan asalin karamar hukumar Rimin Gado, shi ma ɗan karamar hukumar Rimin Gado ne. Ni kuma na tabbatar mutumin nan muddin mun zo mun sa shi a gaba ba zai ba mu kunya ba. Kuma abinda mutanen karamar hukumar Rimin Gado suke ƙauna, ni ma shi nake ƙauna, domin ni wakilin Injiniya Dr. Rabi'u
Amma me zai hana ba za ka ƙyale su mutanen aji su sun zo suna faɗin wannan maganganun ba sai kai?
Ai a wannan kafa taku mai albarka ma na ji talakawan karamar hukumar Rimin Gadon sun zo su ma suna kiraye kiraye makamancin irin nan a cikin yan kwanakin nan. Kai ma shaida ne, domin mu kullum abin da muke faɗa al'umma ce a gaban mu kuma talakawa ne a gaban mu.
Rabi'u Abdullahi ɗan Shaye kenan, jagoran talakawa. Za mu rufe shirin ne da kalaman Dattijo Usman Gama, wanda ya zo da kalaman yabo ga wakilin karamar hukumar Bichi a majalisar wakilan ƙasar nan, Honorable Abba Kabir Bichi, bisa wani katafaren aiki da ya kawo na maƙudan kuɗaɗe a yankin da yake wakilta, inda ya kwaɗayin ina ma a ce sauran 'yan majalisun jihar Kano su ma haka suke.
Ina ma a ce duk 'yan majalisun jihar Kano kaman Abba suke. Ina ma a ce kowane ɗan majalisa ɗaya ya kawo aikin ko da biliyan 100 ne nan jihar Kano. Da muna ganin lalle da ci gaba mu to ya wuce haka. Amma duk da haka akwai abu, wannan ba fa ana nufin an biya jihar Kano ba, saboda mun ji suna zuwa cewa ai ta Kano kamar an mata komito an sallame ta. Idan aka duba hanyar da aka ba da ita daga Lagos zuwa Port Harcourt ma da ita ne akan triliyan 15. In ka duba triliyan 15 da biliyan 30 da wani abu, to za ga mu abin da aka ba mu to ko la'ada ba ba mu ba. Amma za ka ga ana ta zuwa ana cewa an yaba an yaba. Muna buƙatar abubuwa masu yawa, ba wai irin waɗannan abubuwan ba. Kuma sannan mun ji cewar hanyar nan daga Kano zuwa Abuja, wadda a shekara 9 aka kasa gama ta, wadda shi baban gida ƙasa da shekara 2 ya yi ta, amma yanzu gyara a shekara 9 abin to ya gagara. Mun ji cewa yanzu an baiwa Waibuwa da kuma Dangote su ne za su yi abin. To shin wannan titin wanda za a yi shi daga Lagos zuwa Port Harcourt, su ma Femi Otedola da kuma Tony Elumelu ne za su yi, ko a'a su za a yi su ne direct daga cikin aljihun gwamnatin tarayya? Wannan kuma to sai an yi dan abin nan ɗin kunji kunji.
Dangane da wancan batu da kake na yaba wancan dan majalisa da ke karamar hukumar Bichi, baka ganin kamata ya bari sai aikin ya tabbata tukuna sai a zo a yaba masa, duba da cewa ana yawan kawo irin waɗannan abun kuma sai ka ji shiru, wai malam ya ci shiru?
A ai shi duk wanda ya san karamar hukumar Bichi kafin ya hau, sannan da kuma yanzu yanda take, ai kowa ya san cewa to ya cancanci abu. Yanzu bari mu baka misali, akwai dan majalisar da ya kusa zango kusan na biyar. In ka duba iyakar Dawakin Tofa da kuma ɓangaren To kai ka ce birni ne da kuma ƙauye. Wanda suke ƙarƙashin Bichi zaka ga gasu nan da wuta da ruwa da hanyoyi da abin, amma wanda suke ƙarƙashin Dawakin Tofa za ka gansu a ƙauye ƙayo cikin duhu. Wato ga matsalar ruwa, ga ta wuta, ga ta hanya, ga ta asibiti, ga ta wannan. Kuma shi waɗanda majalisar da yake wakilta wannan akalla shekara da shekaru, yayin da wannan duka duka shekarar ta biyar kenan akan wannan. In mutum yayi daidai sai a yaba masa, kuma inda wanda ya kuskure a gaya masa domin a gyara, saboda mu ba goyon bayan kowa muke ba, muna goyon bayan ai daidai.
Dattijo Usman Gama kenan daga ƙungiyar Global Political Research and Public Enlightenment.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, da wannan ne shirin na Kowane Gauta ya kammala. A madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Abdullahi Lawan Alhatu, Adam Suleiman da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Suru nake cewa wassalamu alaikum daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.